Na biyu, ita ƙidaya ta gwaji, kamar yadda na bayani wancan karan, a gwadawa za mu ga shirye-shiryen da muka yi ya tafi lami lafiya ko ba haka ba. So that idan muka tashi ainihin ƙidaye za mu iya gyare-gyare, ba sai abin ya zo ba, abu ya zo bai yi ba. Kamar yadda kuma muka bayani tun ta bayanin cewa wannan ƙidaya wadda za a yi ta 2023, wato baɗi kenan, ƙidaya ce ta electronic, ana cewa digital census, ƙidaya ce ta kwamfuta, ƙidaya ce ta zamani kamar yadda ake kowane ɓangare na duniya a zamanin nan. Haka insha Allahu a Najeriya gwamnati ta amince irin wannan ƙidaya ce zamani. Shi yasa muke ta bi karo da karo muna ta ƙara bayani ga yadda za a yi wannan ƙidaya. Abin da ya sa muka ƙara taruwa nan, wancan karan lokacin za a fara horar da ma'aikatan da za su yi wannan aikin na ƙidaya, mun taru nan. Yanzu sun gama wannan horaswa, sun samu horonsu. Gobe insha Allahu za a fara wannan aiki na ana cewa house numbering da house listing. Menene house numbering? Menene house listing? House numbering, dama can kamar yadda dukkan mu muka sani, an zagaya an shata gundumomin ƙidaya a kowane ɓangare na ƙasar nan. A nan ƙaramar hukumar ta Daura, cikin kashi na 18 aka yi wannan shata gundumomi. Saboda gundumomi yanzu muna da su sun tabbata, mun san ko nawa ne, kuma mun san ko ma'aikatan ƙidaya nawa za a tura. A wannan tsarin da muke da shi, kowace gunduma ɗaya ta ƙidaya za a tura mata mutum biyu, wato enumerator mutum biyu. Duk inda hali ya ba da, za a haɗa da mace da namiji, sai inda in bai kai ba shine. Amma da duk inda hali ya ba da, mace guda, namiji guda, saboda mu samu yadda enumerator zai shiga cikin gidan ya duba a ainihin gine-ginen da ke ciki. To aikin na gobe ba ainihin ƙidayar ba ce, a'a, za a dai bi kowane gida a bashi lamba. In kuma aka bashi lamba kowane gidan nan, kuma za a ɗauki ko mutum nawa ne masu gidaje a ciki. Ana cewa household, ainihin magidanci ake so a ƙirga. Akwai gidaje da za ka ga akwai magidanci uku, akwai gidaje za ka ga akwai magidanci huɗu, kowane da iyalin shi da 'ya'yan shi da komai nashi daban yake da ainihin sauran wa'anda kuma duk cikin gida gida ɗaya ake. To buƙatar da muke so na gobe da aka fara, kuma kwana 6 za a ana yi, za a bi kowane gida a bashi lamba. Kuma aka bashi lamba, kuma za a san magidanci nawa ne. Wasu gidaje za ka ga mutum ɗaya ne da matan shi da 'ya'yan shi, shine magidanci ɗaya. Wasu gidaje mutum biyu ne suna da iyalinsu daban, amma duk cikin gida ɗaya suke. Wannan ko ƙane da ko ɗan uwa da suna zaune da iyalinsu da 'ya'yansu. To kaga magidanta biyu kenan. Za mu so mu san wannan gidan magidanta nawa ke akwai. Wasu wurare ma za ka ga da yawa, wasu wurare akasari yawanci duk ɗaya ɗaya ne, ba mishkila. Muna da zane, muna da hotunan gidajen nan duka gaba ɗaya. Bi za a yi a tabbatar da mun ƙara establishing cewa wa'annan gidaje ga su. Idan ko bayan mun riga mun gama wancan aikin na shata gundumomi, wasu gidaje sun taso an gina su, ko an shiga ko ba a shiga ba, za mu ba su lamba. Wanda da can ba sa da lamba, ba a yi da su ba, amma yanzu haka za mu ba su lamba, kuma akwai mutane kuma za mu kidaya su. Wannan shine aikin da za a fara. Amma duk da haka nan zan ɗan bi ta baya in gwada muku yadda ainihin a ƙasar nan aka shirya wannan aiki. Wannan aiki da aka shirya duka ƙasar nan baki ɗaya, kowace shiyya an ɗauki local government guda ɗaya a state guda ɗaya. Kamar yadda nake da ƙarin misali, a nan shiyyar mu ta arewa maso yamma, state state guda bakwai ke akwai, amma Katsina, jihar Katsina aka ɗauka, kuma cikin jihar Katsina aka ɗauki ƙaramar hukumar Daura. A can arewa maso gabas an ɗauki jihar Adamawa, cikin Adamawa aka ɗauki wata lokacin ana kira mata Tango. To ciki za a yi irin wannan gida 100%, sai an yi kowane gida an ida. Haka kuma a cikin arewa ta tsakiya an ɗauki jihar Nasarawa, an ɗauki ƙaramar hukuma ta Karu, ita ma za a mata irin wannan ƙidaya 100%, duk sai an ƙidaya kowane al'umma da ke ciki. Haka da aka fita can kudu, arewa maso yamma, akwai ƙaramar hukuma da aka ɗauka, arewa maso gabas akwai ƙaramar hukuma da aka ɗauka, arewa akwai, sorry, ba arewa maso gabas, Kudu maso gabas, an ɗauki Anambra State, akwai ƙaramar hukuma da aka ɗauka. Haka kuma kudu maso kudu, can cikin ruwa, akwai ƙaramar hukuma ta Brass da aka ɗauka, za a yi wannan aiki 100%. To, banda su, sauran kowane state wanda bai cikin wannan guda shida na lissafa, state 30 da suka rage ke da kuma Abuja FCT. To, su kuma an ɗauki abin da ake cewa supervisory area guda uku. Supervisory area tana da gunduma, ita kowace supervisory area tana da gunduma biyar. Idan an ɗauki guda uku, kaga an ɗauki supervisory area guda 15 ke, EA 15 kenan. Kuma an raba su a kowane state. Kowane state dama yana da yankin sanata guda uku. To, kowane yankin sanata za a ɗauki ƙaramar hukuma guda. Cikin ƙaramar hukumar nan guda za a ɗauki supervisory area guda uku. Za a ɗauki EA 15 kenan a kowane ɓangare. So kaga idan ka ɗauki 15 a shiya guda ta sanata, ka ɗauki 15 wata shiya guda ta sanata, kuma ka ɗauki 15 wata shiya guda ta sanata, ka samu EA kenan 45. Kuma ka samu representation na shi state ɗin gaba ɗaya, tunda ka je kowane state. To, su wannan 30 state ɗin nan duka za a yi musu haka da FCT, za a yi wannan ƙidaya. Abin da yasa ake so a ga shirin da aka yi shi ya yi cewa abin nan zai yiwu, ma'aikatan za a ɗauka za a same su, ilimin da ake so su ma ma'aikatan na a ɗauka za a sami masu wannan ilimin, kuma idan aka ɗauka aikin da aka ba su za su iya wannan aikin da lami lafiya. Shi yasa za a yi kwana 6 yanzu ana wannan house listing ɗin. Idan aka gama wannan house listing, bayan kwana 6 za a yi kwana 3 ana validating ɗin ainihin EAs ɗin. Idan enumerator da ya je aiki a wannan enumeration area ɗin ya samu gidajen da da can babu su lokacin da muka yi demarcation, yanzu ko an yi adding su, to za a dawo su kuma masu quality control sai su tabbatar da cewa wannan gidaje an sa su cikin system ɗin da za a yi kidaya da su. Idan aka koma kidaya, za a kidaya a wannan wuri. Wannan shine tsarin da hukumar kidaya ta shirya, kuma da yardar Allah gobe za a fara jarraba shi. Muna ƙara neman goyon baya ga ainihin shugaban ƙaramar hukuma da ainihin mai martaba Sarkin Daura.